Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa. To fa, 'yan matan Afirka sun kashe kala, ga 'yar ƙasa ta Nigeria, ga 'yar ƙasar Zambia, ga 'yar ƙasar Uganda tare da 'yar ƙasar Zimbabwe. Natural beauty, wato kyawun halitta daga Ubangiji. Wannan bidiyo da muka kawo muku, masu bibiyar mu da kuma kallon tashar mu ta AMD TV Hausa, mun kawo muku shi ne musamman saboda mu tantance, ku faɗa mana shin ya kuke kallon natural beauty na 'yan matanmu na Nigeria da kuma sauran 'yan matan ƙasashe. Hakika ni a nawa zaɓin, kyawun fatar mu, wato halitta daga Ubangiji ta 'yan matanmu ta Najeriya, ita ce makura a baƙaƙen mutane da ke Afirka, domin kuwa za mu iya ɗaukar gasar kyau ta duniya da wannan kyakkyawar fatar tamu, musamman idan aka haɗa mu da waɗannan ƙasashen da ake ganin cewar sun fi kowane mata a baƙaƙen fata kyawun halitta irin su Zambia, Uganda da kuma Zimbabwe. To ga dukkan alamu dai, ko a wannan hoton da aka jera za ku gane cewar haƙiƙa 'yar ƙasa ta Najeriya ta zarta su kyau nisan tafiyar daga nan zuwa Uganda a ƙasa, ko kuma zuwa Zambia a ƙasa, ko kuma zuwa Zimbabwe a ƙasa. Tun daga nan gidan talabijin ɗin na AMD TV Hausa za ka iya zuwa har Zimbabwe a ƙasa. Shine adadin kwatankwacin bambancin da ke tazarar kyawu tsakanin 'yar ƙasa ta Najeriya da kuma waɗannan 'yan ƙasar na Zambia, Uganda, Zimbabwe. Na san cewar 'yan ƙasar Zambia, Uganda, Zimbabwe suna bibiyar shirye-shiryenmu na tashar AMD TV Hausa, amma ba na hakan da wata manufa ba ne, kawai dai ina so in gaya muku cewar naka shine naka, kuma ko da ya kasance mai kishin kanka. Haka zalika kuma ka dinga Ubangiji godiya akan yadda ya halicce ka kuma ya baka kyakkyawar sura, ko da kuwa kai ne mafi muni a duniya. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.